Gashi suna bayyana. Yanzu kuma akwai karyatawa? Babu, tun daga abu ya bayyana. To kuma lokacin ko ka ce ka imani zai amfane ka? Babu. Ai la yu'minuna bil qur'an, ba su ba da gaskiya da alqur'ani almushtamilu ala alal ba'si, wanda yake shi qur'ani nan ya tattaru ne akan bayani akan tashin alkiyoma, wal hisabi da hisab, wal iqabu da kuma azaba ga wanda ya saba ma Ubangiji. Wa bi khurujiha, kuma lokacin da dabban nan ta bayyana, yanqadi al amru bil ma'ruf, daga nan ne za a yanke horo da aikin alhairi. Mutanen da za su rage a wannan lokacin ba na kirki da zai tashi yayi horo da aikin alhairi. Wannan hay anil munkar, kuma ba wanda zai hana daga mugun aiki. In ma ka kai ka ce ga ya maka wani mugun abu, sai a ce a to kai wannan abu har ma wani abun nan ne da zaka zo ka kawo ƙara kan shi. Ba dattijo dai, kamar yadda aka yi lokacin Annabi Ludu, alaysa minkum rajulun rashid. To za a wayi gari ba wani mutum wanda yake dattijo wanda zai iya magantawa, kowa ya zama lalatacce. Allah shi kare mu. Wala yuminu kafiru, kuma daga wannan lokaci kafiri bai yin imani, ba wanda ya rage kuma a bayan ƙasa da zai imani. Duk mutane sun zama fitsararru a cikin duniya. Allah shi kare mu. Wa kama auhallahu ila Nuhin, kamar yadda Allah ya yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu da yake cewa annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Fala tafs
أوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
To ka gani, a wannan lokacin ba wanda ya rage kuma zai imani a bayan ƙasa. Mutanen duniya sun zama ga sunan dai kawai. Allah to da dai Allah ya tsara. Allah ka ba mu mafita. Allah kada ka kama mu da abin da wawaye suke aikatawa daga cikinmu. To me Allah ya ce?
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
Na'am, Allah ya ce kuma ka ambata yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan, ranar da za mu fita za mu taro kowane al'umma, wato jama'a jama'a, mimman yukazzibu bi ayatina, daga waɗanda suke karyatar da ayoyinmu, wa hum ru'asa'uhum, su ne shugabanninsu, almatabu'un, da kuma masu biyayya da masu bin su. Fahum yuzauna, ana tara su gaba ɗaya, yuraddu akhiruhum ila awwalihim, a maida na farko na ƙarshen su zuwa ga na farkon su, summa yusaqu, sa'annan a kora su zuwa wurin hisabi. To me zai faru?
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون؟
Na'am, an ka kora su sai a ce hatta idza ja'u, har lokacin da suka iso wurin da za a yi hisabi. Qala ta'ala lahum, sai Allah madaukakin sarki ya ce musu akazzabtum bi ayati, shin ku ne kuka karyata da ayoyina, alhali wa lam tuhidu biha ilma, ba ku kewaye da ilimin su ba, ba ku san komi ba akai, kuma aka gaya muku kuka karyata, ko ba ku ba ne? Amma za kuntum ta'maluna, ko me kuka kasance kuna aikatawa lokacin da aka zo aka gaya muku ayoyin nan? Kun karyata su ne ko kun bi abin da aka ce ne a cikin ayoyin? Mimma umirtum bihi, daga abin da aka umurce ku da ku yi, kun yi. Kaga ai karyatawa yana iya shawa a haɗa da baki ko kuma a ki aikatawa, shi ma duk karyatawa ne. Yana shafar faɗa da baki ko kuma ta hanyar aiki. To saboda hakan ga ba wata amsa da za su bayar. Allah ya ce sai me?
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
Allah ya ce sai ainihin kalma azaba ta cancanta a kansu, tunda ba wata amsa da za su bayar, bima zalamu, saboda zaluncin da suka yi na yin shirka da Ubangiji. Fahum la yantiquna, su wayi gari ba su da wata urici da za su bayar, domin ba su da hujja da za su faɗa. An turo musu annabawa, an gaya musu gaskiya, ba su yadda ba, kuma gashi yau sun ga abun kirikiri. To Allah ya kare mu da nadamar da za ka yi wadda ba za ta amfane ka ba. Na'am.
ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه
Na'am.
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Na'am, summa akkada ta'ala wuqu'ul hashari. Sannan Allah ya ƙara ƙarfafa muna cewa dai a wannan tara mutane da za a yi don hisabi lallai tabbaci hakika akwai shi. Ma'a taqari'il kafirina, tare da ƙwanƙwasar kafirai, bi su'alin, da wata irin tambaya, mala'uhu tawbihi, wanda ta cika da zargi. Faƙala, sai Allah ya ce, alam yarau, shin ba su gani ba, anna ja'alna laila liyaskunu fihi, mun halitta musu dare don su samu natsuwa a cikinsa. Wannan hara mubsira, kuma muka halitta musu rana lokacin basira, a je a aikata abubuwan da ake buƙata. Allah ce duk mu muka yi musu irin wannan abun. Da an yi yanayi duk iri guda, da tashin hankali ya samu. Wani wuri Allah na cewa, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allahi yatikum bidiya afala tubsirun. Allah ya ce ku bani labari, inda Allah zai sanya muku dare shine tutur har zuwa tashin alkiyoma, wani Allah abun bauta kuke da wanda ba Allah ba wanda zai kawo muku haske, wanda za ku ga abubuwan da kuke buƙata, ku je ku yi saye da sayarwa? Shin ba ku tsayawa ku lura? In Allah ya mai muna da dare gaba ɗaya, wa ya isa ya mai muna da rana? Kuma a cikin rayuwar duniya a yanzu akwai wayansu waɗanda suke su ba su da irin yanayin ga da muke da mu nan. Kun ga muna da yanayin nan duka guda huɗu, Allah ya hore muna su. Ko? Duk yanayi na rani, bazara, damana da sauransu. Wayannan yanayin guda huɗu duk Allah ya hore muna su. To amma akwai ƙasashen da Allah ya halicce su, su ba su da cikakkun wayannan. Wayansu ma kila yanayin guda kawai Allah ya ba su. Kuma a haka suke rayuwa. To kai da Allah ya maka irin wannan ni'ima, ya baka yanayin duka gaba ɗaya guda huɗu, bai kamata ka tsaya kai tunani ba ka gane Allah nan da ya ma wannan aiki shi ya kamata ka kaɗaita a wurin bauta? To Allah ya ce muna inda zai sa muna dare har zuwa ranar tashin alkiyoma, to wa muke da wanda zai kawo muna haske mu fita mu yi saye da sayawa? To kuma da Allah zai sa muna hasken nan tutur har zuwa ranar tashin alkiyoma, wa muke da wanda zai kawo muna dare mu samu natsuwa a ciki? To ashe kaga Allah ya maka haka. Ku diba da yadda ko ƴan NEPA ɗin nan suke ba mutane wahala. To da Allah zai ce a biya kuɗin rana ha, tashin hankali. Ga nan ma abubuwan ga sunan dai daban-daban. Wallahi ɗan adam ya kamata ya dawo ya tunani ya gane Allah ya cancanta a kaɗaita a wurin bauta. Kuɗin NEPA kawai sun ishi mutane, ga kuma ba a samun wutar, ga hanyoyi nan na ƙwange iri-iri ana ta yi muna. An manta da za a koma lahira, Allah zai hisabi. Abubuwa kawai ake yi. Gaba ɗaya masu irin wayannan abubuwa ɗin ba tunanin lahira tare da su. Inda suna tunanin lahira da sun gyara. Najeriya fa, mafi yawancin ƙasashen Afirka ɗin nan da suke kusa da mu duk ita take ba su wuta da gas. Amma yanzu gashi ko gas ya zama muna lalura. Keji nawa za ka je ka sa a cikin abun nan naka? Nawa ake sai da keji a yanzu? Ha? To kila ma ya ƙara, kai wanda ka sani da ne kana nan ruhe. Wai 640 ya ce, na ce yanzu haka ya ƙara. To kaji, to kaji. Ai Najeriya an kasa yi abu yanzu, to in za ka yi lissahi ka ɗan yi masa ɗan dobulin. Ka gani? To kaji ma har da 50 kai. To kadiba gaba ɗaya an bi an yamuci abubuwa. Saudiya fa duk tarin arziki da mu nan Najeriya da mu da su duk kusan lokaci guda arzikinmu ya fara zaɓarɓaka. Lokaci guda aka fara sayan jiragen sama tsakaninmu da Saudiya. Amma Saudiya sai da suka yi bukin shekara 25 ba a ɗauke musu wuta ba. A ɗauke wuta dai haka shekara 25. Buki suka yi akan wannan shekara 25 ba a ɗauke musu wuta ba. In aka yi sabon gini a Saudiya sai dai a zo da injin kawai a aje saboda irin kataso a cikin gida, amma ba wai tunanin wai za a ɗauke wutar gari ba. Mu Najeriya ba mu iya wannan ne?
To keta ta yi muna yawa. Masu ƙetan nan kuma
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
To inda muka bari can shine inna fi zalika laayatin, wato lalle a cikin wannan akwai ayoyi abun lura bisa ga cikar kudurar ikon Ubangiji, liqaumin yu'minuna, ga mutane waɗanda suke masu ba da gaskiya. Husubi zikiri, an keɓance muminai da ambato nan lintifa'ihim biha, don su suke amfani da wa'azi su yi aiki da shi fil imani, a wurin yin imani. Bihi lafil kafirina, amma da sabanin kafirai, allazina la ya'maluna uqulahum, wa'anda ba su yin amfani da hankulansu, li yushahidu fil afaqi, don su lura a cikin sararin duniya, tabdilu zulmatil laili, wato canza duhu dare, al-muhakiyatin lil mauti, wanda yayi kama da mutuwa. Kun ga canzawa duhun dare da rana ai yayi kama da mutuwa ko? To canzawa muhakiyatin lil mauti bidiya nahari, in hasken rana ya shigo ya walwala duhun dare, ai kaman an kashe wancan duhu din ne kuma haske ya mai ko? Almudahi lil hayat, wanda yake zuwan hasken rana ɗin nan shi kuma yayi kama da budewar rana, kama an yi koyi da shi kuma yayi kama da rayuwa. Shi duhun dare ɗin nan yayi kama da mutuwa, shi kuma wato haske da ke bayyana ga rana shi kuma yayi kama da rayuwa. To kafirai ba su amfani da hankalinsu ya sa su gano irin waɗannan abubuwa. Wayu ayunu fi anfusihim, kuma su lura a cikin kawunansu su kafirai, tabdilin naumu allazi huwa ahul maut, bambancin bacci wanda yake shine dan uwan mutuwa, bistiqazi allazi huwa mithlul hayat, da kuma falkawa wanda yake shi kuma shi yayi kama da rayuwa. Duk wanda ya je ya kwanta, lokacin da ka je ka kwanta kamar mutuwa aka yi. Don Allah madaukin sarki na cewa Allahu ya tawaffa wallahu ya tawaffal anfusa hina mautiha.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى.
Yayi, kun gani, Allah ya ce Allah ke karɓar rayuwa a lokacin mutuwarta, kuma shi ke karɓar wadda take da ranta amma cikin baccinta. Kenan in mutum ya je ya kwanta ya bacci, ransa ya koma wurin Ubangiji. In an ga dama daga nan sai a riƙe, a ce daga kwantawa shi bacci sai aka tabbubuga kowa, sai da aka fasa kowa aka hito da shi. Don haka ashe bacci ma ɗan uwan mutuwa ne. In mutum ya kwanta ya yi bacci, kamar sai rayuwar shi ta koma wurin Ubangiji. In an ga lokaci yayi, daga nan sai a riƙe ta kawai. To kaga ashe bacci ɗan uwan mutuwa ne, shi kuma tashi ɗan uwan shi na sa aka kamanta shi da duhun dare. Shi kuma rayuwa aka kamanta ta da hasken rana, domin sun yi kama da juna. Ina fatar an gane. Wa ya'rifuna anna sa'ata atiyatun, su wayannan kafiran ba su yi amfani da hankalin su ba bale su gano irin a kwanta a yi bacci, duhu dare ya zo, gari ya waye, ya walwale duhun dare ɗin nan, rana ta zo, caccanza wannan ba su yi amfani da hankalinsu ba su gano cewa wannan yana nuna musu cewa yau da gobe wata rana za a tarar da tashin alƙiyoma, a koma zuwa ga Allah gaba ɗaya. Kuma suna ganin ana ta mutuwa, ana ta mutuwa, wannan duk bai jawo hankalinsu ba. To ya kamata a ce da su yi amfani da hankalinsu. Wa ya arifu anna sa'ata atiyatun, su ta cewa tashin alƙiyoma yana zuwa, la riba fiha, babu kokonto a ciki, anna Allah ya ba'as man fil, kuma Allah zai tada waɗanda ke cikin kaburbura ya musu hisabi. Da ya kamata a ce su gano da waɗannan abubuwa din. Wa ba da zikiri alamatin sa'a, bayan an ambata muna alamomi na tashin alƙiyoma, zakara ta'ala mabadi'aha, sai Allah ya ambata muna kuma abubuwan da za a fara da su wurin tashin alƙiyoma din. Faqala, sai Allah ya ce:
ويوم ينفخ في الصور ففزع
Allah ya ce ka ambata yawma yunfakhu fi sur, ranar da za a yi busa cikin ƙaho, ba irin ƙahon sa ba fa, wani ƙaho ne wanda Allah ya hore shi kawai za a yi busa a ciki, kowa sai ya ɗauke wuta. Yadda kuka san ilatir, in aka ɗauke ilatir yanzu ga wani gida bai rigan wani gida, gaba ɗaya za ku ga wutar ta ɗauke, inda transformer ɗin ku duk wuri guda ne. To haka haka in aka busa ƙahon nan gaba ɗaya kowa zai ɗauke wuta duk inda kake. In kana wurin ƙwarai ma to, in kana mugun wuri ma shikenan. Wani ma yana kila tahiya bisa mota sai ya je kawai ya ɗauki. Ana dai busawa ɗin nan, Allah ya ce wala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Mutane ba su iya yin wasiya ko gida wurin iyalinsu ba su komawa, inda duk abin ya cin maka nan zaka ɗauke wuta, ba mai ba wani labari. Saboda hakan ga Allah maɗaukin sarki yake gaya muna, ya ce to ka ambata musu ranar da za a yi busa cikin ƙaho ɗin nan, ai qarnun nafahatul ula, wato ƙahon da za a yi busa na farko, min Israfil, daga mala'ika da ake ce mai Israfil, shi zai yi wannan busa ɗin. In aka yi wannan busan nan ta farko, fafazi a man fis samawati wa man fil ard, duk halittar da ke da hankali da ke cikin sammai da wadda ke cikin ƙasai sai ta firgita in aka yi wannan busa ɗin. Ai hafu haufal mufdi ilal mauti, tsoro irin tsoron da zai kai har mutum ya mutu. Ka san ko tsoro ya kai tsoro. Tun aka yi wannan busar ta farko da za a yi ta ƙahon nan, in Israfilu ya busa, to aka ce mutane za su hirgita, hirgitar da ma har mutum zai mutu saboda firgitar wannan busa ɗin da aka yi ta tashin alƙiyoma. Kama fi ayatin ukhra, kama yadda ya zo cikin wata aya cikin suratul Zumar, Allah na cewa fasa ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Allah ya ce duk abin da ke da hankali cikin samai da ƙasai sai ya some in aka yi wannan busar, sai waɗanda Allah ya so kawai ba za su suma ba. Akwai wanda Allah ya keɓance su ba su suma a wannan busar ta farko, amma duk abin da ke ciki sai ya some. Allah wa ta'abiru fihi bil madi, nan da aka kawo shi cewa zai some, aka kawo shi kamar abin da an yi an gama kawai, lita haƙiƙi huku'i, don tabbas ne abin zai faru. Ina fatar an gane, don haka aka kawo shi da siga ta mali. Allah ya ce illa man sha Allah, sai waɗanda kawai Allah ya so ba za su some ba a wannan busar farko da za a yi. Ai Jibrilu, cikinsu akwai mala'ika Jibrilu, wa Mika'ilu, akwai mala'ika Mika'ilu, wa malakul mautu, da mala'ikan mutuwa Azra'ilu. ‘Yan Shi'a suna sa Azra'ilu, na tuno akwai wanda na sani ɗan Shi'a ne, amma sunan shi Azra'ilu. Amma duk inda aka kira sai an waiga an duba. Wasu ‘yan izgili. Ɗan Shi'a malam, Allah ya sauwaka. To saboda hakan ga wayannan su ne guda huɗu, su ne ba za su mutu ba a wannan busa ta farko: Jibrilu da Mika'ilu da mala'ikan mutuwa shine Azra'ilu. Wa an Abbas, an samu hadisi daga Abbas, Allah da aikinsa, ya ce humu shuhada'u, su ne wayanda ba za su mutu ba, su ne shahidai, kamar yadda shi dan Abbas ya ce wayanda suka yi shahada a wurin yaƙi su ne ba za su mutu ba a wannan busa ta farko. Izhum ahya'un inda rabbihim yurzaquna, domin su rayayyu ne a wurin Ubangiji kuma ana azurta su. In ba ku manta ba mun yi bayani, an sa zukatan, an sa rayukansu cikin zukatan balikunjin wasu tsuntsaye a nan cikin gidan aljanna, suna kewayawa suna cin ni'imomin da ke gidan aljanna. Ai fala ya mutu na sukan shahidai ba za su mutu ba mautan ukhra, wata irin mutuwa, wata sabuwar mutuwa, ba da istishhadi, bayan shahada da suka yi a wurin yaƙi. Wa ammal mala'ikatu, amma mala'iku arba'atu guda huɗu, fala ya mutu na sukan ba za su mutu ba inda nafatul ula, a wurin busa ta farko, kama ya mutu baqil mala'ika, kama yadda sauran mala'iku za su mutu inda ha a wurin busan nan ta farko. Bal ya mutuna baina nafataini, sai dai su wa'annan mala'ikun guda huɗu da aka ambata suna mutuwa ne tsakanin busar ta biyu da tsakanin ta ɗaya da ta biyu, a wannan tsakanin ne su kuma suke mutuwa. Wa yuhyawna qabla saniya, za a rayar da su kuma kamin a yi ta biyu. Allah ya ce wa kullun, kowane, wa kulluhum ba'da ihya'ihim yawmal qiyama, dukkan su bayan rayar da su ranar tashin alƙiyama, a tauhu dahirina, Allah ya ce za su zo ma Allah suna kaskantattu.
Da mutanen da wane ne da wane ne duka za a zo ma Allah kowa a cikin kaskanci. Allah zai ce limanil mulkul yau lillahi alwahidil qahhar. Saboda haka kowa zai zo wajen gaban hisabi ne yana kaskantacce, ba dama ka ce kana da mulki. Allah ya sawaka. Wa ta'biru fil itiyani bil madi, nan dai abun da yasa aka kawo shi da siga ta mali lita haqiqi wuqihi, don tabbas ne abun zai faru. Don haka aka ce za su zo masa suna abun nan kaskantattu, saboda yanayin da za a tashi a wannan lokaci din. To Allah kai muna da sauƙi. Na'am, me Allah ya ce?
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
Na'am, Allah ya ce wataral jibala, kai mai karatu ko mai sauraren karatu zaka ga duwatsu, tabsuruha, kana hangen duci, waqatu nafatu thaniya, lokacin da aka yi busa ta biyu, kama fi qauli ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratu Daha ya ce wa yas'alunaka anil jibal, suna tambaye ka game da duwatsu.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Ka gani, Allah ya ce suna tambaye ka game da duwatsu, wai duk manyan duwatsun nan da ke cikin duniya irin su Zuma Rock da sauran dai manyan duwatsu da ke nan, wai to ya za su yi ranar tashin alƙiyoma? Tunda an ce za a buɗe wuri ko duk gidaje da menene komi zai kwanta, daga nan kana hangen Saudiya. To ya ma za ka gane Saudiyan tunda duk komin alamomin da za a gane duk an shaye su. Allah ya ce to wai suna tambaye ka game da duwatsu, ya za su zama ranar tashin alƙiyoma? Allah ya ce kulka ce musu, fa kulka ce musu. In tambaya ta zo da irin hakan ga ana ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne fa kul, an za a kamar ana nuna masa cewa za a zo a tambaye ka, amma in ta zo kul kawai babu fa, to ana mai tambaya ne nan take. Amma in za a zo a yi mai tambaya ne, to sai a ce masa in sun zo suka tambaye ka fa kul, ka ce kaza. Ina fatar an gane bambancin kenan. To saboda haka sai Allah ya ce za su suna tambaye ka cewa wai yaushe shi duwatsu ya za su kasance ranar tashin alkiyoma. Allah ya ce fa kul, ka ce musu yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji na zai darkake su ne darkakewa. Duci zai koma kamar leda, kamar takarda, irin takardar nan wadda ake kunsa nama cikinta, haka zai koma duci, a narke shi ya koma kawai gashi nan duk an fatattake shi. Allah ce Allah zai darkake shi ne darkakewa, fa yadharu haqa'an safsafan, sai ya bar duniyar ta zama kawai hako ne kawai ga yanan shimfiɗe, la tara fiha iwajan wala amta, ba ha ganin wani kware ko wani tudu. Duk wani tudu da wani abun nan za a daidaita shi, ko miya koma daidai. Kamar yadda da ake ce muna wai daren Lailatul Qadar in Allah ya sa mutum ya gan shi wai zai ga komai ya kwanta. Ko? Da haka malaman wa'azin turmi suke cewa wai zaka ga ko ina ya kwanta, daga nan kana hangen Makka. Wai har wata rana wata tsohuwa ta fito ta ga haka nan, wai sai ta ɗauki abun nan moɗashen ruwa, wai sai ta sargawa ga ice, ko da sai da aka zo ya aka tarar da wai abun ga callake sama. Wannan duk shirme ne, shawa labari shuni ne. Saboda haka ba gaskiya ba ne. Daren Lailatul Qadari yanayinsa dai ya sha bamban da yanayin daruruka. Za ka ji shi ba sanyi ba zahi, za ka ji haushin karnuka da sauransu duk za ka ji ya yi sauƙi. Yanayinsa ma da taurarinsa da komi za ka ga komi ran nan ga alama kamar ya sha bamban da sauran yanayin abubuwa. Abin da aka faɗa kenan, amma wai wani batun aka komi ya kwanta to an yi tashin alkiyoma ne. Ina fatar an gane. Allah ce to za ka ga ba ƙasa ta koma daidai, babu tudu babu gangare. Yau ma'izin Allah maɗaukin sarki ce a wannan ranar ya tabi unar da'iya, mutane za su dinga bin mai kira. La'i wajala, babu karkata daga mai kira. Kawai za a ga mutane na tafiya ba hira, ƙara ƙafafun mutane kawai za ka dinga ji.
Kasan ko nan duniya abubuwa suka yi zahi, ana tafiya cikin abun nan, in kowa ya ɗauki zahi ba mai hira, sai dai ka dinga jin ƙafafuna rap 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 rap, ba mai tsawa ya hira. To haka za a tafi zuwa wurin hisabi, kowa kowa ta kan shi yake yi. Wa amma indikakiha, amma darkakewar duwatsun nan, wata saddu'a da kuma tsatsagewar su, fa inda nafhatul ula, za su yi wannan ne a lokacin da aka yi busa ta farko. Busa ta biyu kuma ita ce za a samu gaba ɗaya su fatattake, su koma abun nan, su daidaita da ƙasa gaba ɗaya, ko ina komi ya kwanta, sai zuwa wurin hisabi. Allah kai muna da sauƙi. Kana hitowa kuma za ka tarar da ɗan jagoranka zuwa wurin hisabi. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Kowace rai za ta zo ne tare da ita akwai mai korata da kuma mai shaida a kanta. Kana hitowa a cikin kabari za ka tarar da abin da ka tanadan makanka, wani irin abubuwan da ya ɗiba na haƙoƙin jama'a da sauransu. Wane girman gidan nan kuma sai ka ɗauka ka tafi da shi wurin hisabi. Saboda haka mu karanta ma kanmu, kan mu yi ɗiba da yawa. In mutum ya ɗiba da yawa, ba mai taya ka a nan, ko ɗan ɗanka da ka haifa, don alaƙar dama nan duniya take tsakanin uwaye da 'ya'yansu. Don haka kai ɗa, ka yi ƙoƙari ka yi biyayya iya gwargwado wadda za ka iya ma iyayenka. Alaƙar nan duniya take. In ka ga an yi alaƙa lahira, to an samu rahama Allah ne. Don wallazina amanu wa taba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqana bihim zurriyatuhum. Amma ya ce fa iza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma izin wala yatasaalun. Saboda haka in kaga an yi alaka a lahira, to an shiga rahamar Allah. Amma in ba a samu wannan ba, to uba ta kanshi yake yi, ɗa ma ta kanshi yake yi. Allah kai muna da sauƙi. Saboda haka muna fatar Allah yadda ka haɗa alaƙar mu da mu da zuriyar mu a nan duniya, lahira ma ka haɗa ta. Amma kowa yi ƙoƙari ya gyara tsakaninsa da ubangijinsa. Ko ɗaukar wannan kaya da za ka yi zuwa wurin hisabi, ai ba ƙaramar lalura ba ce. To Allah kai muna da sauƙi. To ina muke? Saboda haka za ka ga ainihin duwatsu ta hasabu ha jamidatan, za ka yi tsammanin cewa sandare suke yadda ka san su duwatsu, amma wahiyya tamuru marar sahab, suna shuɗewa ne irin yadda ka san girgije na shuɗewa yana narkewa. Mun dai ga yadda girgije in ya haɗu zai dinga tafiya yana narkewa yana narkewa, har a wayi gari kaga sama ta yi fahu kuma ba komi cikinta na girgije. To haka duwatsu za su koma yadda ka san kaɗa, suna tafiya suna narkewa, suna tafiya suna narkewa, har a wayi gari ba duci a bayan ƙasa, ƙasa ta koma madaidaiciya, fakonta kawai tsantsa. Idza darabat hurri, in iska ya buge ta, ai tasiru masirihi, za ta dinga, wayannan duwatsun za su dinga tafiya irin yadda wannan girgije ke tafiya, hatta ta qaw alal ardi, har su dinga faɗo, su faɗi kan ƙasa, har ƙasar ta wayi gari sai ta daidaita, sai a wayi gari ba wani tudu, babu wani gangare, duk ƙasa ta zama iri guda kawai. An gane ko? Fatastawi biha mabsusa, sai ta daidaita da ita kamar gashin sufin da aka saɓi, kamar irin kaɗa da aka zazzare gurya ciki aka bar ta haka. To haka ƙasa za ta, duwatsu za su koma su mahe da ƙasa kawai, su shimfiɗe. Sun matasiru kal'ihin, sa'anan ta wayi gari kamar gashin sufi. Sun matasiru haba'an mansura, sa'anan ta wayi gari ta zama kuma kura abun sheƙewa. Duk wa'annan manyan duwatsun haka za su koma ranar tashin alƙiyoma. Wannan sun Allahi, aiki ne irin na Allah, allazi atqana kulla shay'in, wanda ya kyautatar da aikata kowane irin abu, haka zai mai da duwatsu a ranar tashin alƙiyoma. Innahu habirun, lallai shi Allah mai ba da labari ne bi ma ta'maluna, ga abin da ku mutane kuke aikatawa. Ai ada ahu, wato abukan gabansa, min al-ma'asiyati, na daga sako, wa awliya'ahu, da kuma masoyansa, min da'ati, da irin abubuwan da su kuma suke aikatawa na da'a, kowa Allah zai bashi labari. Na'am.
من جاء بالحسنة فله خير منها هم من فزع يومئذ آمنون.
Na'am, Allah ya ce man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da kyakkyawan aiki a wannan rana ta tashin alkiyoma, wa hiya kullu ma yamdahu shar'an, yumdahu shar'an. Kyakkyawan aiki shine duk abun da shari'a take yabon shi, to shi ake ce ma kyakkyawan aiki. Kaulan zance ne, aw fi'lan ko aiki ne, yawmal qiyamati, a ranar alkiyoma, duk wanda ya zo da kyakkyawan wannan aiki din, falahu khairun minha, yana da fiye da abun da ya zo da shi. Ai sawabu aktsaru mimma yastahiqu, za a bashi sakamako fiye da wanda ya aikata, wanda ya zo da kyakkyawan aiki. An gane ko? Wa fi ayatin ukhra, a wata aya kuma, falahu asharu amsalha, wanda duk ya zo da kyakkyawan aiki ranar tashin alkiyoma to yana da 10 misalinta. In ka zo da kyakkyawan aiki wanda yake na ka aikata ta ɓangaren kanka, ba ta ɓangaren taimakon addini ba, to mafi ƙaranci Allah ya baka lada 10. Ina fatar an gane. Yana da bambanci da aikin da kai fi sabilillahi. Kyakkyawan aiki da ka aikata da kuma aikin da kai fi sabilillahi wajen sakamako suna da bambanci. Wanda kai fi sabilillahi, in za a baka lada ana farawa daga 700 ne, kamar yadda ya zo cikin suratul baqara. Amma wanda ka yi don kyautatawa, to shi kuma in za a baka lada mafi karanci lada 10 za a fara daga nan, gwargwadon dai niyyar ɗan adam. Ina fatar an gane. Saboda haka, kamar yadda Allah ya ce a wata aya, na'am, haza fi ghairil amali fi sabilillahi. Amma wannan sakamako na lada 10 ɗin nan ga aikin da yake an yi shi ne na kyautatawa ba don ɗaukaka addinin Allah ba. Amma wanda aka yi don ɗaukaka addinin Allah, a aƙalla shine mafi karanci saba'a mi'ata dhifin, a baka lada 700. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambata sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaifu liman yasha. Ko kama taqaddama fil baqara, kamar yadda ya gabata cikin suratul baqara. Allah ya ce wahum, kuma su al'umma a wannan rana, min fazi yawma izin, su muminai a cikin wannan rana daga firgita wannan yini, aminuna, su kan amintattu ne. To Allah ka sa mu ciki. To mai gabatarwa ya tsaya, za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah shi yafe, abinda ya tsanani Allah ya kawo muna sauƙinsa, wanda ya sauƙi Allah ya ƙara muna sauƙinsa. Allah ya nuna muna gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna muna ƙarya ƙarya nisantar da mu daga gare ta. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Akwai takardu a nan, akwai neman addu'a kuma akwai tambaya. Na farko yana cewa, assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Ina wa kowa fatan alkhairi.
Na'am.
Malam, ina so a sa yaro na addu'a, ba shi da lafiya.
Yaro, to Allah ya bashi lafiya. Je kare azumi. Ko magogi za ka yi, an ce kada ka yi da ɗanyi. In ka yi da ɗanyi ya baka wani launin abun nan ka je ka haɗe, to shi ma yana iya kare maka azumi. Na'am.
Wannan ita ma neman addu'a ce, amma ya yi dogon rubutu wanda ba sai an karanta duka ba.
To.
A taƙaice yana da ƙaninsa Musa wanda yake fata a sa shi addu'a Allah ya shirya da shi. Sannan kuma ya yi addu'a ga dukkan al'umma akan Allah ya biya wa kowa bukatansa da alkhairi, har shi kansa shi ma yana buƙatar addu'a. Saboda haka yana neman addu'a Allah ya shirya da ƙaninsa kuma ya biya sauran al'umma duka bukatunsu.
To Allah ya ba mu dacewa, Allah ramma sai ka sa kowa cikin addu'a. Allah ya ba mu dacewa.
Na a cikin waɗanda za a sa cikin addu'a akwai ɗaya daga cikin.